Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wani sabon raɗe-raɗi da yake fita yanzu haka kuma ya waɗe social media, abin ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali ta yanayin yadda aka kasa gane menene abin da yake faruwa takamaimai, yayin da ake neman shugaban ƙasar Najeriya sukutum har yanzu ba a tozali da shi ba. Tun bayan zuwansa ƙasar Amerika har yanzu ba a sake ganin shugaban ƙasar Najeriya ba, wanda kuma ba a da labari akan ina ne ya dosa, ina ne kuma ya je. Lalle babu shakka wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an duba da yanayin yadda dama muka ji raɗe-raɗin cewa akwai babban issue tsakaninsa da ƙasar Amerika, ma'ana dai Bola Ahmed Tinubu da ƙasar Amerika akwai wani babban issue wanda har ta kai ta kawo akwai sa hannun Atiku Abubakar a cikin issue ɗin, wanda aka tabbatar da cewa a 'yan kwanakin nan ne waɗansu bayanai suke fita akan cewa Atiku Abubakar yana da problem a dangane da zaɓen da ya ci, wanda problem ɗin ba guda ɗaya ba, wanda Atiku Abubakar kuma ya ruwa ya tsaki wajen ganin cewa sai ya barar da wannan gwamnati tashi ta ɓangaren kawo hujjoji waɗanda za su tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu samsam ba shi da cancanta a wannan gwamnati, wanda ita kuma bayanan suna ƙasar Amerika, wanda ya je tattaki ya je ƙasar Amerika kuma aka bashi bayanan. Shi kuma Bola Tinubu ya kalubalanci ƙasar Amerikan a dangane da bayanan da ta ɗauka ta bawa Atiku Abubakar, wanda ya faɗi maganganu da dama. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wace irin turka-turka ce a cikin wannan lamari, shin ina ne Bola Ahmed Tinubu ya batan dabo a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya guda? Ku biyo mu da subscribers. Hakika wannan al'amari ya wuce a kira shi da tatsuniyar gizo da ƙoƙi, duba da yanayin yadda gidan jaridu da dama suke bayyana cewa har yanzu ba a ga shugaban ƙasar Najeriya ba. Sai dai wani sabon bayani na Kashim Shettima da ya fita a wayewar garin nan, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ita fa ƙasar Najeriya har yanzu ana nan ana shirye-shirye a dangane da yanayin yadda za a shawo kan cin hanci da rashawa. Wannan shi kaɗai ne bayanin da Kashim Shettima ya a wayewar gari, amma ba mu jiyo ya ce ba a ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba tun bayan ziyarar ƙasa Amerikan da ya kai. Lallai a wannan lokaci za mu iya jawo hankalin mutane akan su kalli irin wancan bayani da yake tsakaninsa da shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya wato Atiku Abubakar, da irin bayanan da ya je ya samo a Amerika akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuma kalli irin bayanin da Bola Ahmed Tinubu shi kuma ya fitar a dangane da yanayin yadda ya tabbatar da cewa Atiku Abubakar ya samo hujjoji a kansa. Lalle babu shakka waɗannan bayanai yana da kyau a ce an kalle su, yana da kyau a ce kuma an kalli irin kashedin da shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ƙasar Amerika, duk da cewa ƙasar Amerika ƙasa ce wacce ba za ta lamunci wani abu wanda ya danganci raini ba. Akan hakan muke ganin cewa lalle akwai lauje cikin naɗi a dangane da batan daban da shugaban ƙasar Najeriya yi. Sai dai har yanzu waɗansu mutanen suna ganin wannan zance kamar za a iya kiransa da tsoma da kuma rashin samun tabbaci a dangane ga yanayin batan shugaban ƙasar Najeriya, wanda waɗansu ma za su iya kiran abin da renin hankali. Amma duk wanda ya kira wannan lamari da renin hankali, to hakikanin gaskiya yana da kyau ya kawo hujjar da take gwada cewa Bola Ahmed Tinubu ga inda yake kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine abin da ake so a ji a dangane da yanayin mutanen da suke ganin cewa renin wayo ne ma a ce shugaba guda ya ɓata, wanda idan ana cewa wane da wane da wane da wane sun ɓata ana yarda ana haƙuri, to amma kuma shi shugaban ƙasar Najeriya ta ya zai ɓata? Mutane dole waɗannan tambayoyin za su shiga cikin rayuwarsu, waɗansu kuma har ma su kasa gamsuwa da irin labaran da ake fitarwa. Lalle babu shakka gidajen jarida sun raja akan cewa ba a ga shugaban ƙasar Najeriya ba. To masu mu ne da kullum, ku menene irin addu'ar da za ku yi a dangane da Allah ya bayyana shi, ko kuma dai kuna ganin kuma maganar ƙanzan kurege ce a wannan lokaci?